Da ake bayarwa a wannan waje na tafsir. To kuma da yawa wani lokacin kakan faɗi ga adadi ga yanda za a yi, amma ba ka faɗar kwana kaza. To shine cewa mutum zai iya ɗauka kawai ya tsara wa kanshi kwana 7 ko 3 ko 40 ko kuma duk yanda ya ga dama, ko kuma akwai wata ƙa'ida.
Eh, to akasari dai wannan aka ji ba mu faɗi kwanukan da za a yi ba, to haka ne gwargwadon iko mutum zai iya yi.
Na'am.
Eh, ƙwarai kuwa, amma kaifiya dai in ta cika, to mutum ya yi sirri ya iya maimaitawa, wannan ana son haka. Amma idan dai wannan da akwai adadin kwanuka ne za a ji mun faɗa, wannan ko ba a ji mun faɗi adadin kwanuka ba, to mutum zai iya yi ya maimaita gwargwadon yadda zai iya yi, yadda ba zai wahala ba dai. Allah dai ya ba mu ijaba dai.
Wannan kuma yake cewa wai kamar yanayin addu'o'i da ake bayarwa, to wai dole ne sai mutum ya zauna waje ɗaya ya yi alwala, ko kuma zai iya yana tafiya yana yi saboda wani uzuri ko larura?
Wannan ya danganci mutum da iya irin ladabinsa da Allah.
Na'am.
Munajati dai mutum yake yi da Allah. Idan mutum ya samu ya nutsu ya zauna don munajati da zikiran da zai yi, to in bai samu damar yin haka ba, in yana tafiya, in tafiya ce ta kama yake yi, ya danganta dai da yadda zai samu nutsuwa a zuciyarsa. Eh, amma dai ina ganin kamar abin da za a ce zai ɗan fi daɗi shine a ce mutum ya samu ya zauna ya karanta addu'o'in da yake buƙata na munajatinsa da Allah domin cikar ladabi ga hadarar Allah. In kuma wani adadi mai yawa ne mutum ya zauna ya yi, wani uzuri ya same shi ya tafi yana yi, duk babu damuwa. Mutum dai ya kiyaye kawai yi mura'ati da huduri da khushu'i ga Allah, ko da a tafiya yake Allah na amsawa. Allah ka ba mu dacewa.
Wannan kuma miji ne da matarsa da mahaifiyarsa a gida ɗaya.
Na'am.
To sai zama mahaifiyar ta tsani matar. Kuma matar tana iya ƙoƙarinta wajen kyautata mata kamar yadda ya faɗa.
Na'am.
To amma dai ita mahaifiyar ta tsane ta. Sannan kuma duk lokacin da ya ce zai sake ta don ya huta da yanayin yadda yake ganin zamansa ba daɗi, mahaifiyar kuma sai ta hana shi. To shi kuma yana cikin tsaka mai wuya.
Kai, ba daɗi.
Shi ne yake neman shawara.
Gaskiya. A gaskiya a ƙa'ida ne ta shari'a, shi saki yana hannunsa, amma kuma ƙin iyaye suna ƙin mace, to rabuwa da ita ma ya zama wajibi gare shi.
Na'am.
Idan mun gama nassin da ba ma sai ya ce ya sake ta ba. In dai uwa ko uba suka nuna wannan matar taka ba ma son ta, to kawai ta tafi, kawai ta je ta idda ta yi aure, ta saku. Ƙin uwa ko uba saki ne kawai ga mace. Duk da dai an san mafi yawan mutane ba sa iya ɗaukan wannan hukuncin, ko ba a aiki da shi, ko ba a faɗarsa. Sai dai a ce saki yana hannun miji sai ya sake ta. Eh, haka ne shari'a ta tabbatar. Amma wata shari'a ma ta tabbatar da cewa uwa dai kam ko uba matuƙar dai tana ƙin matarka, to ya saku. Saboda irin wannan ya faru a zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma shi nasa matsalar, ita uwar tana ƙin matar kuma ba ta so ya sake ta. Kuma ƙin da take cika a sake ta ba na Allah ba ne, na kar a zage ta a ce dama ta tsane ta ne.
Na'am. Na'am.
Amma da za ta yi haƙuri, mama, ki ƙyale shi. Dama kawai wannan aure zama dai ake. Da za a haƙura da zaman nan ta tafi gidansu, Allah ya ba ta wani mijin ya kai ta kai Allah ya kai ta inda can za a so ta. Amma tun da dai mahaifiyar miji ba ta son mata, wannan zama da ya shiga da ya tsaka mai wuya ta hana shi. Kuma ba za a yi abin nan ba, sai ya ƙoƙari ya lallaɓa uwar, lallaɓa uwar kawai, ba ta haƙuri, in ya so sai ta daina ganin matar kawai. Ba ma wani abu kawai ya ce mata kin ga mama na ba ta son ki. Ni kuma zamana da ke ba zai yiwu ba, nan ba magana aure. Ki yi haƙuri ki je ki ga yi mata alheri. Ya lallaɓa maman ta tafi unguwa ko kuma ta yi bacci, a sallame ta ta tafi.
Yauwa, in an jima ya zo ya mata hidima ya dawo, in an jima in ta ce ina wancan, ina jin dai ba ta nan, ta ɗan kwana biyu tukun. Sai ce ai yanzu mama gida ya yi daɗi tun da dai na ga ba kya son wance, ni ko ba zan iya zama da ita ba, ai na sallame ta. To a nan zai ga cewar ba za ta damu ba, tana son hakan. Duk rigimar iyaye wasa ake da su, amma su sun fi ƙarfin su ƙi abu ka so shi.
Gaskiya.
Kuma sun fi ƙarfin ka su so abu ka ƙi shi. Har za ka ga mutum an ce an ba shi mata ko ga wata mata uwar tana so ko uban wai yana ƙi baya so, shi yana da wacce yake so. To wannan babu kyau. Wani abun ma arzi ne yakan dawo. Mun ga abin da ya faru da na ce a zamanin ma'aiki. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, sahabi ɗan sahabi. Ya ga wata yarinya yana son ta, ya zo ya nemi izini. Babansa a ƙabilar Banu Tamim a Madina ya nemi izini, sai na Umar ya gaya wa Manzon Allah, aka yi masa izini, aka je aka neman masa. Aka kuma yi aure mai albarka da izinin Manzon Allah. Sahabbai duk su ne a tsaye a kai, sai na Umar ya yi murna da auren, suna son ta. Aka auro ta, aka kawo ta gida. Kwana kaɗan bai fice wata 3 zuwa na huɗu wasu, sai na Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ji ba wacce yake ƙi sai ita. To, saboda haka sai ya fuskanci matsala shi Abdullahi dangane da wannan zama, ga kuma baba ya canja, abu ya dame shi. Ina zai je ya kai ƙara ga Manzon Allah? Zai je ga Manzon Allah cewa babana ne ba ya son matata ya Rasulullahi, gashi auren nan kuma da izinin ku aka yi, kaga yadda aka yi, ku kuka ba da dama, amma babana baya son ta. Yace baya son ta, ya ce to kake zaune da ita? Ai annabi ya ce ta saku ka tafi, babu magana zancen ma ai saki. Babu bincike a nemi uban a ce menene dalili, babu. Iyaye girman su ya fashe duk yadda kake zato. Kuma duk wanda ya riƙe wata mata don yana son ta, tare da cewa ya fahimci mamansa ko babansa baya son matan nan, ya zauna da ita, uban yana haɗiyar haƙuri yana kau da kai ko uwar, wallahi ya zauna ya ɗauka wa kansa bala'in da ba zai iya saukewa ba. Uwa ba wasa ba ce. Saboda haka ni ina ganin kawai dole a cikin kamar yadda muka yi magana akwai ladabi, akwai umarni. Sakinta ya maza ya mai da ita gida ladabi ne, wajibinsa kuma ya ladabi ga uwarsa. Idan kuma ya ce sai ya bi umarninta kar ka sake ta, to zai bata cikin damuwa kuma ranta ya taɓa ci, kuma wannan umarnin bai kamata ya bi shi ba. Ne dole ya sallami matan nan kawai.
Allahu Akbar.
Ya haƙura. Ko ba mata ba zai zauna ba, ba ya kashi duniya, ba ita ce uwar ba. Wallahi kowa ya kiyaye haƙƙin iyaye. Matan nan da ake aurowa su zo daga baya kuma su zama abun abu, su zama macen duk da za ka aura ba za ta taimaka maka ka daɗa samun shiga gurin iyayenka ba, ka daɗa samun yardar su, to wannan mata shaiɗaniya ce, ka kore ta, ka kore ta, ba ta saki ba kyau. Abin da mama take so, Allah ka kiyaye. Allah shi ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Wannan aya ta sauka ne wato akan wani mutum, tare da cewa wasu mutane ko da ke Isra'iliyat ne sun ce ta sauka kan Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar ne, wai lokacin kafin ya musulunta. Sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ita ta ce wannan ayar ba ta sauka akan ɗan uwana ba, ba a kansa ta sauka ba. Ta sauka akan wani ne da ainihin kafin ya musulunta iyayensa sun musulunta, suke ta bugawa da shi, ake ta rigima, amma ba kan Abdurrahman ba. Wannan magana ce shaziya kuma wacce take saukakkiya. Dan sai na Abubakar mun yi magana jiya irin baiwar da Allah ya yi masa na karɓar musulunci, shi da iyayensa da 'ya'yansa, kuma cikin babban su shi Abdurrahman, sannan Abdullahi a maza, ga Asma'u, ga sunan duka baki ɗaya duka suka shiga musulunci, ba wani wanda ya jinkiri. Saboda haka wannan aya ta sauka ne akan wani mutum, shi iyayensa guda biyu sun musulunta kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a Makka. Saboda haka sai ya zamanto suna taimasa kira ya zo ya shiga addinin musulunci kuma ya yarda da alkiyama, mutuwa za a yi, in an mutu kuma za a tashi. Shi kuma bai yarda da wannan ba. Kullum suna ta rigima, ana ta gaya masa, kullum magana kenan. To shine sai yana maganganu na rashin ladabi ga iyayen, don aƙida ta rabu, shi yana bautar gumaka, to saɓawar da yake musu, kowace irin magana sai yake gaya musu yadda ya ga dama. To shine aya ta sauka a kansa akan wannan abun. Allah ya ba da labarin abin da yake faruwa tsakanin ɗan da iyayen, da irin akan abin da suke kiransa zuwa ya imani da tashi da za a yi, sannan kuma ya yarda da kaɗaituwar Allah. To duk akan wannan shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da labari akan haka cewa wato wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, wannan da yake faɗa ko ya faɗa ga iyayensa, babansa da babansa, cewa tir, kalma ce ta wulaƙanci, ta tsawa ko ta raini, kamar tir da ku da kuka tsaya kuka shiga wannan addini. Ata iddaniya ko ata iddaniya ko tiddaniya bil idgami ko kuma bil fakki, ko kuma kuna ta ma'ana kirana, kuna gaya min cewar wai ana da alƙawarancin tashi na, in na mutu za a tashe ni, za a fitar da ni. Shine abin da kuke min wa'adi, kuke gaya mun. Ata iddani an akhruja, cewa wato ainihin za fita daga kabari bayan an binne ni kuma za a yi wani tashi. Wannan duk magana kuke, ni ban yarda da wannan ba. Kuna ta gaya min wannan da baba da mama. Wa qad khalatul qurunu, haƙiƙa ƙarnoni sun shishuɗe kafin wannan lokacin da muke ciki. Ƙarnoni sun shuɗe min ƙabali, tun gabanina, kuma mutane da yawa sun mutu an bubbune su, kuma ban taɓa ganin wani ya taso ba. Kawai sai ku zo ku ce wai ga wani addini Muhammad ya zo da shi, za a tashe ni. To wa muka taɓa ganin ya fito daga kabarinsa, balle ku gaya min in yadda? Haka kaga ai ƙarshen shirme kenan. Shi tunda bai ga wani ya fito ba, in an ce za a tashi bayan mutuwa, to shi bai yadda ba, sai yake gaya wa iyayensa abin da ya ga dama. To kaga asalin raina iyaye da saba musu, duk inda ka gani ya faru akwai rashin kulawa da addinin musulunci. Tunda kaga kafiri ne shi, ya ƙi shiga addini, suna ta fama da shi, kowace irin magana yaɓa musu yake, su kuma suna ta ƙoƙarin lallaɓa shi da jawo shi ya gane tauhidi da kuma yarda da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tashi bayi bayan wato ainihin an mutu, ya ƙi yarda. Wa kuma su uyayen nasa yastaghisanillaha, suna ta kiran Allah, suna neman taimakon Allah a kansa cewa ya zo ya ainihin yarda ya shiga addinin Allah. Sun nemi, sun haɗa shi da Allah, sun yi, sun yi, sun yi. To tun da ya ƙi, sai suka ce to shikenan, wailak, wato halaka fa za ta tabbata a gare ka in dai ka ƙi ka bi Allah. Wailak ɗin nan ba shi bayani suke cewa satadrukal halak, Da sannan halaka za ta wato ainihin same ka a rayuwarka ta duniya, kuma halaka ta same ka a rayuwar lahiran da baka yarda da ita ba. Amin. Yi maza maza ka gasgata ka miƙa wuya ga Allah da kuma wannan rana da muke gaya maka. Sadiq. Inna wa'adallahi, kai sani ya kai wannan ɗana mu, in ji muminan su iyayen. Inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala da zuwa da ranar alƙiyama don an mutu a tashi gaskiya ne. Fa yaqulu ma haza, sai yana faɗi ga iyayen nasa, wannan abin duk da kuke faɗa, za a tashi, za a yi mutuwa, za a yi kaza, za a yi kaza, ba wani abu kuke faɗa ba face al-asatirul awwalina, wato tatsuniyoyi ne kuke mun, ina jin ku na mutanen farko.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Ula'ika, waɗancananka su al'ummantar da suka shuɗe, su ne wadda yake misali da su, ya ce su ne allazina haqa alaihimul qawl, wanda ainihin zance na Allah ya tabbata a kansu na musiba da shiga azaba, fi umamin, cikin al'ummatai, kada khalat min qablihim, da ta shuɗe tun gabanin su wa'annan al'ummatan. Shine faɗin Allah la'amla amna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in. Min aljinni, daga mutane, wal insi, da mutane, innahum, haƙiƙa su kafiran da suka ƙibin Allah, kanu, sun kasance, khasirina, taɓaɓɓu.
ولكل درجات مما عملوا.
Na'am.
ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Wali kullum darajatun, ko da wanne daga cikin su bayin Allah da suka bi ainihin Allah, irin su Abdurrahman ɗin kenan, wannan ce ta sauka kansa da shi da 'yan uwansa da kuma muminan duka da suka imani suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kaɗaita Allah. Kowanne daga cikinsu akwai darajoji na daga abin da ainihin suka sani na imani da suka yi. Sannan Allah ya ce walinuwaffiyahum, da kuma sannu za mu ciccika musu a amalahum, ayyukansu, su bayin Allah muminai. Wahum la yuzlamuna, su babu ana zaluntar su, abin da suka aikata na alheri ana biyan su, ana cika musu.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق، تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Suqun. Wa yawma, ambaci ranar da yaqulul lazina kafaru, waɗannan da suka kafirce suke bijirewa, ake bujiro da su, yuradul lazina kafaru ala nari, ake bujiro da su akan wuta, za a shigar da su cikin wuta. Izhabtum, yayin da ainihin kuka tafiyar da ɗayyibatukum, jin daɗin ku, fi hayatikum, a cikin rayuwarku a duniya. Kun gama cin daɗin ku da abin da kuka so na shagalinku a duniya, kun gama ko? To yanzu kuma gashi an bujuro da su zuwa wuta. Wastamta'atum biha, kuka kuma ji daɗi wato a cikin rayuwarku ta duniya, duk kuka aikata abin da kuka so na jin daɗi, kuma kuka ƙi bin Allah, kuka ƙi kaɗaita Allah, to ga sakamako ya zo. Fal yawma, yau ɗin nan, zauna za a saka muku azabar hun, azaba ta wulaƙanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, da abin da kuka kasance kuna masu yin girman kai da jin isa da shi a ƙasa, kuka ƙi bin Allah, bi ghairil haqqi, ba tare da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsuquna, sannan kuma da abin da kuka kasance kuna fasikanci, kuna fita daga iyaka na haddin Allah.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Azim. Allah ya ce wazkur, ka ambata ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, akha adin, dan uwan mutanen Adawa shine Annabi Hudu, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Idan zara qaumahu, yayin da yayi wa mutanensa wato gargaɗi bil haqafi, a waje da ake kiransa al-ahqaf. Kaji sura ta fito kenan, sunan sura ya fito kenan.
Na'am.
Waje ne al-ahqaf, masauki ne na mutanen Annabi Hudu, wato Adawa, can wajejen ainihin Yaman ne, guri ne sunansa al-ahqaf, mai tuddai a nan suke. To ambaci wannan ainihin ɗan uwa nasu ya Rasulullahi, yayin da ya yi wa mutanensa wato gargaɗi na su ta Allah. Wa qad khalatin nuzuru, gashi ya zo ya musu gargaɗi, wanda suke masu gargaɗi kuma sun shuɗe, min baina yadayhi, gaba gare shi tun kafin ya zo. Wasu sun zo wato sun yi gargaɗi kafin ainihin shi a Hudun ya zo. Wa'yansu sun zo sun yi gargaɗi sun yi shuɗe, irin su wato Salihu da ainihin su Lutu, duka sun zo sun yi sun shige tun gabaninsa. Wa min alfihi, bayan ma wasu kuma za su zo suna bayan shi Hudun dai wasu ma za su zo. Ya yi musu gargaɗi ya ce da su Allah ta'budu illallah, kada ku sake ku bauta wa wani face Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya da cancanta. Inni haƙiƙa ni, in ji Hudu ya ce, akhafu alaikum, ina jin tsoro a gare ku, azaba yaumin azimin, azaban nan ta rana babba, shine rana alkiyama, idan kuka bauta wa wannan Allah.
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Niƙin ƙalu, sai mutanen Adawa suka faɗa ga annabinsu Hudu, suka ce ainihin aji ita na, shin yanzu Hudu ka zo wajenmu ne littafikana, domin ka juyar da mu an alihatina, daga barin bauta wa gumakanmu allolinmu, kana so ka raba mu da su ne mu daina bauta musu, haka ke mana zancen wani azaba. To fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da ta'idana kai mana wato alƙawari cewa za a zo da azaba, to ka zo da azaban ma yanzu ma, in kunta mina sadiqina, in ka kasance kana daga cikin masu gaskiya, bautar gumakanmu ne ba za mu bari ba.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Halu Allah sarki, haka bayin Allah suke. Kaga duk mai wa'azi dole sai dai ya magana mai daɗi ya tausar da kai, kuma shine da gaskiya, kuma shine da ƙarfi. Babu dalili mai wa'azi zai yi zagi. Kana neman wa Allah jama'a a kawo su gurin Allah. Kaga maganganu in kana jin na zafi, na rashin kunya, to sai dai daga kafira. Amma su shugabannin Allah ya ƙara aminci gare su, annabawa, za ka ga magana suke yi. Yanzu ka ji maganganun da suka gaya masa ne, ƙalu aji tana littafi kana ana lihatina, kana jin ma littafi kana, ka san akwai rashin kunya ciki ko? To amma shi da ya tashi ba su amsa sai ya ce ƙala inna ma ilmu inda Allahi, cewar wai zo muku da azaba da ne muku alkawari, to sani da ranar zuwanta da zuwan azabar ice wannan wajen Allah ne. Ni ba abin da aka zo in sanar da ku kenan ba, ba ruwana da zancen ranar zuwan azaba, Allah shine da ilimin wannan. Wa uballighukum ma ursiltu bi, ni dai aiki na ina isar muku abin da aka aiko ni da shi, in zo in isar muku da shi, shine ku kadaita Allah ku bar shirka. Walakin ni sai dai haƙiƙa ni ina ganin ku wasu jama'u ne luna da kuke jahiltar abin da na zo muku da shi.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Falamma ra'awhu, yayin da suka gan shi aridan, ya bijire ya ƙyale su, ya yi ya yi ya yi, sai ya ƙyale su ya rabu da su. Har suka zo suna tsokana, ba sauran maganan ne? Ya kau da kai. A Hudu, ba sauran wa'azin ne? Ya ƙyale, ya gaji, ya ƙyale su. Da izinin Allah aka umarce shi ya yi gum. An shiga halaratu gum. Allah kuma zai yi hukunci kenan. Sai ka gansu kuma kowannensu mustaqbal audiyatihim, kowanne sai ya fuskanci mazaunansu, gidajensu, kowa sai ya rabu da su. Qalu hadha aridu, wannan kuma sai ta ce, a wannan ya bijire mana, mumdirna, yana so, yana mai bijire mana ne, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. Mumdirna, shi yana so ya zamanto yana mai mana ruwan azaba ne, azaba ce za ta zo ko? Ai shi sa kuka ga yayi mana shiru, ku ƙyale shi, kowa ya tafi gida. Huwa mas ta'ajaltum, sai ce a ai Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala gashi nan ya taso musu da azabar zai musu. Azabar nan kuma shine abin da suke gaggautawa a zo da shi. To ga kuma ruwan azaba nan Allah ya turo musu. Sun ce ai yaushe ne, yaushe ne, ya ƙi magana. Sun ce ai to ai ruwan azabar ne za a yi mana, shi muke saurare. Masta ajaltum, abin da kuka gaggauta nema kenan na bihi da shi. To gashi nan Allah sai ya turo azaba. Rihun, ruwan da aka yi musu kenan, wata iska ce, wato fiha azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a cikin wannan iskar da aka tunkuɗo musu da ita. Iskar yayyaga su take da wuta da zafi cikinta, kuma ba ta barin abin da ta samu a gurin sai ta ɗaga shi sama, ta yayyaga shi ta sama da shi. Koma me mutanen haka ta dinga, duk wanda ta ɗaga sai ta yi gaje-gaje da shi can sama, ta dawo da shi, wani ya kasu uku, wani huɗu, wani ya wargaje. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to abin da suke ta gaggautawar nan, to gashi nan ya zo musu.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Wannan iska sai ta zo tana dammara, tana dammarar da kowane abu da ta riske shi, sai ta fatattaka shi, ta yayyaga shi, ta sama da shi, tana kuma wani irin wuri da wani irin zafi na wuta a ciki. Wannan iska da Allah ya turo ta gare su mutanen Adawa, bi amri rabbiha, da umarnin Ubangijinta ne ta zo take yin haka. Saboda haka da umarnin Allah da nufinsa ne. Fa asbahu, sai suka wayi gari, wato ainihin la tara illa masakinahum, babu kana ganin komai face sai gurarensu, amma gaba ɗayansu Allah ya wargaje su. Gidan kuma sai dai ka zo ka ga ragowar inda ya rurrushe, wanda bai rurrushe ba kuma sai dai a ga kufai. Kazalika, haka lamarin yake da Allah ya ce, najzil qaumal mujrimina, haka muke sakayya ga mutane waɗanda suke wato ainihin mujrimai, muka halakar da su gaba ɗaya da dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka. Su mutanen Adawa, wani abun amfani ko da kamar ƙwallon dabino, in dai mai amfani ne, sai da wannan iskar Allah ya sa ta lalata abun.
Subhanallah.
Saboda haka ta halakar da manyan su tsofaffi, ta halakar da yara, ta halakar da matasa, ta halakar da 'yan jarirai, hatta mata da maza duka kowa sai da ta halakar duk wani mai rai, hatta dabbobinsu da kajinsu sai da wannan iska ta yayyaga komai.
Subhanallah.
Kuma ta sha bamban da sauran halakar da aka yi wasu, za ka ɗauka an zo an same su a durƙushe sun mummutu ga gawawwakinsu nan. Amma wannan da Allah ya tashi musu komai sai da azabar da wannan iska sai da ta yayyaga komai, yayyagawa ta dinga yi da dukiyoyinsu kakaf sai da suka ƙare.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wannan Allah ya ce haƙiƙa tabbas Musa Allah makannahum fima in makannakum, mun wato tabbatar da su cikin irin abin da muka tabbatar da shi a gare ku, wato muka ainihin mun ba su irin abin da muka ba ku nan don mun ba su tuntuni. A makannahum fima makannahum in za'ida ce, mun tabbatar da su muka ba su komai kamar yadda kuma muka ba ku fihi, muka tabbatar muku cikinsa. Waje anna lahum sam'an, muka sanya musu ji wa absaran da magane, suna ji suna gani, wa af'idatan da kuma zukata. Amma fa ma agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum shay min shay. Amma jin su ko majiyansu da kuma maganansu da zuciyoyinsu wasu amfanar musu da komai ba na wannan ni'imomi da muka yi musu, domin ba su yi amfani da ita ba wajen bin Allah. Iz kanu yajhaduna bi ayatin lahi, yayin da suka kasance suna masu musu wato da ayoyin Allah. To don haka din ni'imar da aka yi musu da matsayin da aka tabbatar da su a kai na jin daɗin rayuwa duk bai musu amfani ba, don ba su yi amfani da shi ba a inda ya kamata. Yawwa, saboda haka ya kamata mumini duk sanda ya samu wata ni'ima ya yi amfani da ita cikin bin Allah. Shi ne babban nasara da wannan ni'imar da ta same ka. In wani dama ka samu, ka bi Allah da ita, ka riƙe sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka taimaka wa bayan Allah. Kada mutum dama ta same shi da abin da Allah ya hore masa zai bi Allah kuma ya kasa bin Allah, to in ya haka shi ma zai zama abin bai zama ya amfana masa komai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una. Abin da suka kasance suna yin isgilanci da shi shine cewa yaushe azaba za ta zo, yaushe ne za a yi tashi, yaushe ne, to duka ya risku da shi, ya risku da su.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Wannan Allah ya ce da mutan Maka, haƙiƙa Musa Allah a halakana mu ne muka halakar da ma aulakun wanda suke gefen ku min alƙura na daga alƙarya. Alƙaryatun da suke nan ga Huda, ga mutanen annabi Huda, Adawa an halakar da su, ga Samudawa nan Annabi Salihu an halakar da su, ga mutanen annabi Lutu nan su ba an halakar da su, kuma suna gefen ku ne a kusa kusa suke da ku mutan Maka. Alƙaryatun nan suna kusa da ku, hanyar Sham ne da wajen Yaman, duk ga su nan a nan guraren ne dab da ku suke, kuma kuna gani kun ji labari kuma kun ga kufai ɗinsu. Wasa na layati, sannan muka juyar da ayoyi la'allahu gare su la'allahum yarji'una, ko cewa su sa komo zuwa Allah su miƙa wuya.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Ruwan falaula ai shi me ya hana ainihin nasarahum taimakon su su samu, allazina takhazu min dunillahi, wanda suka yi riko daga wanda suka riƙa koma bayan Allah, me ya hana ba su zama sun taimake su ba lokacin da za a halakar da su? Sun riƙe su wato koma bayan Allah ƙurbanan, suna masu bauta gare su, alihatan gumaka. Bari ranar da za a damƙe su alƙiyama a zuba su a cikin azabar Allah, bal dallu anhum, za ka ga sun ɓace daga barinsu ba ma sa ganin su. Wa zalika ifkuhum, wancanan ka cewa sun riƙe su alloli sun bauta musu, wannan ƙaryarsu ne, sun bar Allah sun yi ƙarya. Wa ma kanu yaftaruna, ba su kasance kuma suna masu ƙage da abin da suka kasance suna ƙage a kansa na cewa Allah yana da abokin tarayya ba.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Ambaci ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, iz sarafna ilaika, yanda muka juyo da sarrafowa zuwa gare ka na faran jama'u min aljinni, daga aljanu, yastami'una alqur'ana, suna masu jin qur'ani ainihin wato daga wajenka a hanyar Da'ifa. Bayan an jefo manzon Allah, an yi kaza an kaza, ya taho kuma hanya ciki asubahi yayi, manzala da shi da Zaidu dan Harisa annabi suka tsaya suna suka yi sallar asuba. Manzala ya yi karatu a cikin sallar asuba, sai aljanu suka taru suka ji. Allah ya turo aljanu suka ji alƙur'ani. Qalu samina qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi. To wannan jin da suka yi, suka yi imani, suka karɓi musulunci, suka gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ni'imar da muka yi maka ya Rasulullahi, ambata ambace ta, ka tuna ta. Falamma hadaruhu, yayin da suka halarto wajen manzo Allah, ƙalu, suka ce da junansu, an situ, ku yi tsit, ku yi shiru, ku tsaya mu ji. Falamma qudiya, yayin da aka gama wato ainihin karatu, suka ji, suka ji, suka nutsu, suka fahimci abin da suka fahimta na shari'a a cikin karatun Ƙur'ani daga manzo Allah. Wallau, sai suka juya wato ainihin ila qaumihim, zuwa jama'unsu aljanu, munziri na halin kasancewarsu suna masu gargaɗi da kiransu zuwa kaɗaita Allah da bin manzon Allah.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق
مستقيم. Dama mun faɗa a cikin wannan sura akwai tasaliyantarwa, haƙurƙurtarwa ga manzon Allah. To wannan ƙariyar ma kanta haƙurƙurtarwa ce ga manzon Allah, kuma da nuna isa da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane 'yan uwansa na gida da ya je ya gaya musu Allah, suka yi raddi mummuna. Can gida Maka an matsanta, an kore shi, an takura masa. Shi kuma abin da ya fi damunsa ya jawo bayi zuwa ga Allah. Ya tashi da izinin Allah ya tafi Ɗa'ifa. A can ma suka zo suka takura, suka zo da abubuwa marasa kyau, suka yi raddi mummuna ga manzo Allah. To sai Allah ya tunkuɗo bayin Allah na nesa ba na kusa ba, jinnu, suka zo suka bi, suka yarda, suka miƙa wuya. Don haka dama na gida ba duka ba ne suke samun bi ai ko a ko ina ma. To haka manzo Allah sai dan ya gwada nasa lamarin babba ne, sai aka kawo wani jinsi ma daban na aljanu, shine suka zo suka kuma bi manzon Allah, suka ji Ƙur'ani, kuma suka zamanto wato ainihin masu wa'azi da gargaɗi a cikin jama'unsu. Aka yi ta samu bayan Allah daga cikin aljanu suna ta shiga addinin Allah. Ya inganta an ce su 12 ne aljanun da suka zo wajen manzon Allah. Wani ƙaulin kuma an ce su takwas ne da sunayensu ɗin nan ko mun faɗa nan. To ƙalu, sai suka je wajen jama'unsu suna faɗa, suka ce ya ƙaumana, ya ku jama'unmu, inna samina kitaban, mu haƙiƙa mun ji wani littafi mai girman daraja, unzila, da aka saukar, min ba'di Musa, bayan Musa. Wannan littafin bayan Annabi Musa aka saukar da shi, shine Alƙur'ani. Musaddiqan, yana mai gazgatawa ne shi littafin, lima bayna yadayhi, ga wanda yake gaba gare shi. Duk wani littafin da aka saukar da wani annabi kafin zuwan Ƙur'ani, to akwai gasgata wannan littafin a cikin Alƙur'ani cewa wancan daga Allah ne, annabi ya yarda da shi kuma Allah ya yarda da wannan. Ya hadi ilal haƙi, wannan littafin yana shiryatarwa zuwa gaskiya, shine zuwa Allah. Wa ila ɗariƙin mustaqimin, yana shiryatar da bayi kuma zuwa tafarki wanda yake madaidaici, shine tafarkin addinin musulunci.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Mun kaga duk salo na wa'azi.
Ba ka zo da abu ka ce za ka gaya wa mutane da ƙarfin tsiya sai kun yarda da abu kaza ba, don me isa ba za ku yi kaza ba. A'a, a yi wa'azi, a gaya wa mutane fa'idar abin da abin da natijar abin yake. Shi sa da yawa mukan ce wasu suna zagin ɗariƙa ko zikiran ɗariƙa, nakan ce laifin na muƙaddamai ne. Idan dai zai yiwu ko za mu tsaya muƙaddaman ɗariƙu a yi bayani abin da ɗariƙa take nufi kaza ne. To duk musulmin da yake da rabo mai hankali ba wanda zai ƙi ɗariƙun waliyan Allah. Bayani ne ba a yi ba, a yi musu uzuri. Mutum da ya zo ya ce mai ɗariƙa kafiri ne, ko mai ɗariƙa ɗan bidi'a ne, ko mai ɗariƙa ba shi da kirki. To a gaskiyan magana a juya a fuskanci masu ɗariƙan manyan, an ko fita an yi wa'azin, an gargaɗin, an nuna meye ɗariƙar. To in dai da rabo mutum yana da hankali zai ji duk abin da yake cikin ɗariƙun a waliyan Allah nan gabaki ɗayansu kakaf, ba wani baƙon abu a musulunci, dukkaninsu daga manzon Allah ne, kuma dukkaninsu daga Allah ne, Alƙur'ani ne. Nan babu ɗariƙar da ba salati ake ga annabi ba, kuma ba ɗariƙar da ba la ilaha illallahu ba ce, ba ɗariƙar da ba zikiri ba ne, babu ɗariƙar da ba karatun Alƙur'ani ba ne, babu ɗariƙar da ba istighfari ba ce. Ni Tijjaniya muke yi, amma na yi imani duk ɗariƙun da suke da waliyan Allah ba ɗariƙar da ake wani abu bayan wannan. Shikenan ɗariƙar. To idan kai musulmi ne da muka haɗa a tutar nan da shi ne zikirin namu la ilaha illallah, in ka zo ka ce wannan ba kyau, to meye mai kyau kuma? Ko sai dai mu yi ma uzuri, ka saurare mu a ɗan ma a yi ma bayani. To ka ga yanzu aljadu ne salihan bayan Allah suka zo suka sadu da manzon Allah, suka ji Ƙur'ani, suka ji daɗin abin, kuma suka fuskanci abin da manzon Allah kuma ya gaya musu, ya kira su musulunci, suka musulunta, suka ji natijar abin da ƙarshen abin da zai haifar, da suka zama masu wa'azi suka je ga irin wa'azin da suke wa mutanen nasu nan. Ka gani suna gaya musu cewa wannan ainihin wannan littafin da muka ji mai gaskiya ne, littafin nan baya inkarin kowane littafi da aka saukar bayansa tun gaba littafin da aka saukar bayan Musa ne, ya gazgata littattafan da suka shuɗe, kuma abin da yake cikin littafin nan yana shiryatarwa zuwa Allah da gaskiya, kuma a cikin littafin nan akwai shiryatarwa zuwa tafarki madaidaici shine musulunci. To kaga ai sun san wanda duk aka kirawo zuwa haka ya san an kira shi zuwa alkhairi ne. Sannan kuma suka ci gaba da gaya wa ainihin mutanen nasu suka ce, ya ƙaumana, ya ku jama'unmu, kun ga abin da muka zo da shi ɗin nan muke kiran ku zuwa gare shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne ya kira ya zo da shi, to ajibu da'iyallahi, ku amsa mai kira zuwa Allah shine Annabi Muhammad, wa aminu bihi, kuma ku imani da shi. In kuka yi haka, yaghfir lakum min zunubikum, zai Ubangiji Allah zai gafarta daga zunubanku, sannan kuma wa yujirkum, kuma ya tserar da ku min azabin alim, daga azaba wacce take mai raɗaɗi a basawa raɗaɗi.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Ni ce wa man la yujibu da'iyallahi, wanda kuma duk babu yana amsa mai kira na Allah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zai abin da ya ga dama, amma ya kwana da sani falaisa bi mu'jizin fil ardi, ba zai zama shi mai iya gajiyar da Allah a ban ƙasa ba, sannan za a damƙe shi ba zai kubuce ba. Walaysa lahu min dunihi awliya, babu kuma koma bayan Allah a gare shi na wasu masoya wanda za su taimake shi su hana Allah ya damƙe shi a yi masa azaba inda ya ƙi amsa kiran Annabi Muhammad. Ula'ika, waɗancanan ka da suka ƙi amsa kiran nan sun tabbata fi dalalin, cikin ɓata, mubinin, wanda yake bayyananne.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم بخلقهن بقادر على ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, shin awalam yarau, babu suna duba ne su gani su gane annallaha, cewa Ubangiji Allah allazi khalaqa samawati, wannan da ya halicci samai, wal arda da ƙasai, walam ya'i bi halqihinna, bai gaji ba da halittar su, bai gajiya ba akan ainihin ya halicci samai, ya yi su ne kawai ba tare da gajiya ba. Shin ba su sani da cewa shi wato biƙadirin mai iko ba ne ala an yi huyar mautai, ya raya matattun da suka mutu, da ya yi su babu su, cewa za a tashi matattu? To ba san cewar Allah mai iko ba ne akan haka? Bala, sun sani Allah mai iko ne akan haka. Innahu, haƙiƙa Ubangiji Allah, ƙadirun mai iko ne ala kulli shayin, a bisa dukkanin komai, ba ma raya matattu ba kawai.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Takfurun. Ambaci ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ranar da ake bujiro da waɗannan da suka yi kafirci akan wuta, za a zuzzuba su ciki, sai a tsaye da su a ce alaysa haza bil haq, yanzu wannan gashi ba gaskiya ba ne? Kun ce ƙarya ne, ba za a yi haka ba, ga ranar ta zo, ga hukunci ya zo kanku. Sai a tambaye su ala lisanul mala'ikati ko kuma lisanul hadarati ma, shin ba gaskiya ba ne yau gashi kun zo? Ƙalu, sai su ce bala, gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan gaskiya ne ai ba za ta yi fa'ida ba. Har ma suna rantsuwa, rabbana, ya Ubangijinmu, gaskiya ne, mun rantse da kai, nan ne ya zama rabbana din. Ƙala, sai Allah ya watsar da su ce kai fa zuqul azaba, ku ɗanɗana azaba ya ku faru, bima kuntum takfuruna, da abin da kuka kasance kuna masu kafirci da shi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Fasiqun. Wannan ayat da daga cikin ayoyin nan kenan.
نعم.
Allah haƙurƙurtarwa da Allah ya ci gaba da yi wa manzo Allah da ya haƙuri, ya ci gaba da aiki, kar ya wai ga kowa.
صلى الله عليه وسلم.
Fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah da maganganunsu da zage-zagensu da zarginsu da kace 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 ɗinsu, kakka wai ga. Ka yi haƙuri kama sabara ulul azami minar rusuli, kamar yadda ulul azami minar rusuli suka yi wato ainihin haƙuri. Su ne Nuhu, annabi Nuhu, annabi Ibrahimu, Annabi Musa, annabi Isa, ba Annabi Adamu ciki. Sai na biyar shine annabi Muhammad. Shine babban su duka, kuma su ne fiyayyen al'umma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khiyaru khalqillahi hamsatun, fiyayyen halittar Allah kakab duka biyar ne. Yace Nuhu wa Ibrahimu wa Musa wa Isa wa Muhammadun. Sai ce wa khairuhum Muhammadu, fiyayyen fiyayyu shine annabi Muhammadu.
Manya ke.
Shine ce Allah ya ce to kaga duk abin da suka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri da shi ya Rasulullahi. Haƙurƙurtarwa ce, wai ba koya masa haƙurin ake irin nasu ba, su suka koyi haƙuri daga nasa, amma don a kwantar da hankalinsa a haƙurƙurtar da shi ake nuna masa cewa ya yi haƙuri, su ma an musu irin abubuwan nan duk da aka yi maka, kakka damu. Wala tasta'jil lahum, kar ka yi gaugawa da su, ka ƙyale su. Ka annahum, kai ka ce haƙiƙa su yau mai yarawna ma yu'aduna, ranar da za su dinga ganin abin da aka yi musu alƙawari da shi, in ka gan su Za ka ɗauka lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Za su zama kamar waɗanda ba su taɓa zama ma a duniya ba sai sa'a ɗaya ta rana kawai. Balag, wannan isarwa ce daga gare ka ya Rasulullahi ta Allah, ka ce kawai ka isar. Fa hal yuhlaku, shin yalla ana halakarwa? A'a, ba a halakar da kowa. Allah baya halakarwa, ba a halakarwa illa alqaumul fasiquna. Face sai mutane waɗanda suke fasikai, wanda suka fita daga ɗa'ar Allah, su ne Allah yake halakarwa.
سورة القتال مدنية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan sura da Suratul Qitali, kuma ana ce mata Suratu Allazina Kafaru saboda da shi aka fara. An ce mata Suratul Qitali saboda akwai bayanin yaƙi da hukunce-hukuncen yaƙi a cikin wannan sura. Sannan kaji suna biyu ko? Na ukun an ce mata Suratu Muhammad. Saboda me? Saboda a ci akwai sunan Annabi Muhammadu. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Wannan sura ta sauka ainihin wato a Madina ne, kuma ayoyinta 39 ne, ko kuma saukata ayoyi 38, amma aya ɗaya waƙa ayyin ita ta sauka ne ita ba a Madina ba, a Makka. Duba da waɗanda maganganu sun inganta kan cewa tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magana guda uku ce. Ta farko, zaman Annabi shekara 13, ayoyin da aka saukar a Makka duk makiyai ne. Bayan nan manzo Allah ya dawo Madina, duk wacce aka saukar a Madina madaniyai ne. Haka ake ta Maka Maka, ko aya ce aka saukar a hanyar Maka ta Maka ce, ko a hanyar Madina Madina ce. Shi yasa za ka ji an ce sura ta tare ayoyi kaza, amma duka na Maka ne banda aya kaza, banda aya kaza. To wannan ma ta tare aya 39, amma in aka cire aya ɗaya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waƙa ayyin min qaryatin, wannan ayar ita ta sauka ne wato ainihin a Maka, ita shi saboda haka ita ba madaniya ba ce. Don ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Maka, ya gaba duk abin da za a yi, ya zo Ka'aba yana ya ɗawafin bankwana, ya fito ya tsaya ya kalli Ka'aba, sai Annabi ya dinga kuka yana bankwana zai bar garinsu zai koma Madina. To a nan ne waƙa ayin min ƙaryatin ta sauka a nan tsakankanin harami da fitowar manzon Allah. Don haka masu tafsiri suka ce ita wannan ayar ita za a fitar, ita kaɗai ce ba ta Madina ba. Wancan kuma ayoyin tun daga farko kakaf ɗinsu sun sauka ne a Madina. Wasu kuma suka ce ai tun da manzon Allah ya bar Maka ya koma Madina, duk wata sura da duk wata aya da ta sauka a ko'ina ce madaniya ce, saboda shi ogan yana Madina. Wannan shine magana ta biyu. Waccan ta farko yana Maka da ayoyin wanda surori na Maka Maka ne. Yawwa, wannan ina Madina da ayoyin da suka sauka a Madina na Madina ne, ba tare da yin wato permanent ɗin gaba ɗaya ba.
A'a, in yana Madina ta sauka. Wannan kuma na uku, wacce ta sauka a Makka, a tabbatar ko aya ce to ta Makka ce, ko a Madina ta sauka to ta Madina ce. Saboda haka sai kaga a cikin sura an samu ayoyin Makka in suka fi yawa ta zama wannan surar Makkiya, a samu kuma ba'arin wasu na Madina. Idan kuma na Madina suka fi yawa sai sura ta zama madaniya, ayoyin da suka shigo cikinta waɗanda suke na wajen Makka na wajen Madina kuma su zama makiya. Ala ayi halin dai wannan sura ta sauka ne a Madina, sannan ayoyinta kuma 30 da ainihin tara ko da takwas in aka fitar da ta Makka ɗin. Kuma surar maudu'in da take magana a kai shine tana magana ne akan hukunce-hukuncen yaƙi da kuma magana akan imani da ainihin zauƙin imani da muminai suka samu, suka yarda da Allah da wahadaniyarsa da kuma yarda da imani da alƙiyama da tashi. To Allah a cikin wannan sura zai gaya mana halayen da muminai za su samu kansu a ciki a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira, saboda albarkacin imaninsu da abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi. Allah ka samu ne. Sannan kuma ta sauka ne a yaƙin Uhudu da abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Akwai ita kuma shi sa ta zama madaniyar. Abin da ya faru a Uhudu na karyewar yaƙi da wahala da aka sha, to waɗanda suka gudu, wanda suka haƙura suka dawo aka tsaya, wasu aka karkashe su, wasu aka jijji musu ciwo. To wannan shi ya janyo saukan masu gaba ɗaya. Ala ayi halin, da sauran mawdu'ai muhimmai da wannan sura ta tare, irin su haƙurƙurtar da manzo Allah da bayyanar da darajarsa da kuma nunawar Allah kan cewar shi ya aiko shi kuma mai gaskiya ne da sauransu dai. In na muka je gurin duka za a ji. Shine Allah ya buɗe surar da Bismillahir rahmanir rahim, allazina kafaru. Sannan kuma da farkon sura ta sauka, dalili na saukarta, sababin saukarta, za mu ji cewar kafirai da suka tashi tsaye suna ta toshe bayan Allah kasu bi manzo Allah, kasu yi wato ainihin imani da Allah da kaɗaituwarsa. Har manzo yana Madina ana ta yaƙi, ana kai kawo, ko mutanen Makka da hasada suna ta ƙulla ƙulla akan haka. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tona asirinsu kuma ya tabbatar da cewa aikinsu ɓatacce ne. Bismillahir rahmanir rahim. Allazina kafaru, Allah ce haƙiƙa waɗannan da suka kafirce, wasaddu an sabilillah, suka toshe bayan Allah daga barin tafarkin Allah, shine karɓar musulunci da kaɗaita Allah a wajen manzo Allah. Adalla ma'ahum, Allah Tabaraka wa Ta'ala ko aikinsu sun ɓace ko Allah ya ɓata dukkanin ayyukansu. Amma wallazina amanu, waɗanda ko suka imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa amanu, suka yi imani, bima nuzila, a bisa abin da aka saukar, ala Muhammadin, a bisa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine Alƙur'ani. To abin da aka saukar da Annabi Muhammadu ɗin nan, wa huwa alhaqqu, shine gaskiya, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wanda suka zama sun samu haka, sun yi imani da wannan, to sakamakon su tun a nan duniya, Allah ya ce kaffara anhum sayi'atihim, za a yaye, Allah zai kankare zunubansu da kusakuransu da munanan ayyukansu duka baki da Allah zai kankare. Allah ka kankara namu. Wa aslaha balahum, Ubangiji Allah zai gyara zukatansu ta saiti da Allah, ta zama mai haske. To ‘yan uwa, a nan Allah baya ambatan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ƙara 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 ƙiri-ƙiri sai a nan aka ji. Dama girmamawa ce ta Allah da kinaya da alkunya da yake yi ga manzon Allah saboda girman darajarsa da isarsa wajen Allah. Kowane annabi Allah ya ambaci sunansa Alƙur'ani. Ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, amma duk ƙur'ani ba ya Muhammad, saboda girmamawar Allah da manzon Allah. Kuma za ka ji sunansa da aka ambata na alkunya duka Allah ya rufe: ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Su kenan alkunyar da Allah yake yi. Sannan sai Allah ya ambaci sunansa guda huɗu a Alƙur'ani balo-balo, da wannan kowanne da akwai dalili da hujja da ya zama sai an ambaci sunan. Wannan idan ba dan wannan dalilin ba, Allah ba zai ambaci suna ba, saboda ɓoye sunan da yake da girmama sunan da yake da ladabi da yake wa sunan da alkunya da yake wa sunan annabinsa Muhammad. Amma guri hudun nan ya zama labudda sai an ambata saboda maganin sharrin mahasada. To shi ne daga cikin wannan guraren wannan shi ne mai waƙa ma yake cewa fa ismuhu arba'u fil qur'ani li hikimatin min khaliqi mannani. Daga cikin wannan guraren na san akwai wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun wa ma kana Muhammadun wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammad Muhammadun Rasulullah. To ala Muhammadin din ne muka zo sai mu faɗi dalilinsa. Kufaru Makata suka ji abubuwan da annabi ake samu daga wajensa, kyan abin ya isa, amma hasada ta hana su su bi. Sai suke cewa wannan ƙur'anin da yake faɗa ba ƙagowa yake zuwa, bokaye da tsofaffin malamai yake bi daji-daji suke masa, yake fitowa ya zo ya ce Allah ne ya aiko da shi, ba gaskiya ba ne. Abin da yake zuwa da shi ya karanta ba gaskiya ba ne. Shi ne Allah yake so ya tabbatar da abin da manzo Allah yake karantawa, Allah shi ya saukan masa da shi kuma gaskiya ne. Shi ne Allah a nan sai ya ambaci manzon Allah. Shi ne ya ce ma nuzila ala Muhammad wa huwa al. Su bayan Allah sun imani da abin da aka saukar ga annabinsu Muhammadu, kuma wannan abin shine gaskiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa, huwal haqqu min rabbihim. To da Allah zai ce zai saye sunan manzon Allah a nan, bai ambaci sunan oga balo-balo ba, ko ya ce ma nuzila alar rasuli ko ma nuzila alar nabi, da husadu za su ce ba annabi Muhammadu ake nufi ba. Ar-rasul ɗin nan ca za su yi Annabi Musa ne ko annabi Isa. To don Allah ya tabbatar abin da ya saukar ga manzon Allah na Alƙur'ani da shi yake nufi shine gaskiya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunansa a nan. Tare da cewa sunayen annabi suna da yawa Alƙur'ani, kuma in Allah ya daɗa inda muka zo sunan za a wargaje, za a ji bayani. Allah ya ƙara annabi daraja. Alhamdulillah. Fatiha, Salatul Fatiha.
Fatiha, Salatul Fati.